To masu kallon mu, ga mu tare da Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda a yau Ladi, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Gashi ya duro garin Maraban Nyanya, wanda a jiya da daddare Dogon Dogo ya shigo Maraban Nyanya. Dogon Dogo, mutane da suna cewa wai ka gudu sakamakon kaga a yi kullum, kuma an samu ku damba da shi wancan satin aka neme ka aka rasa. To gashi yanzu yau ɗin nan gashi ka duro garin Maraban Nyanya. Me zaka ce wa masu kallo?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan kallon mu Gurmaɗa, Kudu, Jamus, ina ma kowa fatan alkhairi. Mai magana dai naku ne Dogon Dogo na Mai Takwasara, Galadima na ‘yan dambe ba. To abin da nake mu a nan bayani fahimtar ku ku ‘yan kallo. Wai kun an ce wai na ga ai kullum na gudu.
An ce ka sa wandon ka iska.
Wai na je, wai na gudu na je wani wuri. To ni biki na je yi a Lagos. Ajo na je na ɗan uwana, an sa mai ajo wannan Lahadin. To saboda kawai don an sa mai dambe, an samu dambe da shi, zai hana mun zuwa in yi mai kara in je mai biki, tunda ni ma in na tashi yana zuwa mu. To shi yasa kawai na je bikin, kuma Allah Allah nake a gama bikin ma in dawo, don saboda su tabbatar da wai ba wai gudu ne ba, kawai dai na je biki ne su san. To don haka shi yasa ma jiya ƙarfe 6 na dare na hawo jirgi na dawo. Gani na duro a Maraba, ina Maraba yau za a yi bankaɗen ko me suka cewa.
Za a yi tankaɗe da rairaya.
To za a fidda gwani insha Allahu yau.
To Dogon Dogo, a yi kullum ya cika baki. A yi kullum ya cika baki. Ya ce kamar yadda na faɗa da farko, ya ce ganinsa ne ya sa ka ƙara wannan ka iska. To yanzu ga shi damba fa an sa muku damba na kuɗi kimanin zunzurutun kuɗi kusan 100,000 har da 'yan motsi. Dogon Dogo, za ka iya damban kuwa?
In ba zan iya damban ba ai ban dawowa. Ai ban iya damban ban dawowa. Ai dan ma a tabbatar da ina iya yi, shi yasa na hawo jirgi ma na zo. Jirgi ma na hawo na zo jiya. Jiya na sauka misalin ƙarfe 9 duk ina Maraba a jiya. Shi yasa na ga kawai dai duk mai buƙatan kallo da ya zo misalin 11 muna nan cikin Maraban Nyanya. Mai buƙatan dambe ya zo misalin 11 za a fara wannan damben. Insha Allahu za a yi ta ƙare.
Akwai damba da aka haɗa kai da a yi kullum. Akwai kuma damba da aka haɗa tsakanin Autan na Aisha da Alhassan. Akwai damba da aka haɗa tsakanin Buhari Shagon Yalo da Jiniyo Ramadan. Wai tsakanin waɗannan mutum biyun na mutum ukun na ɓangaren Jamus, wanne ne za a ce Dogon Dogo shi ya so a ce damun damba ta haɗa su?
A shi wannan da ta haɗa mu, ai shi na so dama ta haɗa mu. Don saboda ai shi ne mutane ke cika baki a kaina.
An ce ka fece ko?
To a kan shi ne ake cika baki ana cewa to su Alhassan da suka zo duk ban gudu ba, su da suka zo su biyu ma ban gudu ba, sai shi wannan zan gudu.
A an ce ai sai da kaji an ce a yi kullun ya kamo hanya. Shi ne daga daren cikin daren ka ba
Ai ina nan ko da
me aka ce ya baka sa'a.
Ko da ai kullum ya shigo ai ina cikin garin nan, kuma babban garin nan ba sai misalin ƙarfe nawa ma zan ce, sai ƙarfe 2 na rana sannan muka wuce wajen ajon. Ba wai sakko ne ko dare na bi ko ga, sai da ƙarfe 2 ta buga ina nan Maraba zaune, ban shiga mota na wuce Lagos ba.
To yanzu kana ganin wannan damban na yau ɗin nan, yau Ladi, za mu iya cewa 2 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025 ɗin nan. Wannan damban kana ganin za ta yi gwani, za a biya 'yan kallo, ko kuma dai ya batun yake gaya wa 'yan kallo?
Ai kawai za ku sun sani ma ni dambe na ba wai wannan ba, ko ina ko da wa na taka dambe sun san dole a biya su. Dan ni in ka na taka dambe da kai, ko ka buge ni ko in buge ka, ba wai jira ake wai sai an tsaya ana wannan alayan alayan ba. Kawai da an taka za a yi ne. In ka buge ni in buge ka, kawai za a yi ta ne. Insha Allah kuma 'yan kallo za a biya ku sosai sosai.
Kai da a yi kullum ana cewa ɗaya da ɗaya kuke.
Wasu kuma suna cewa a'a, 1-0 ake, dan an ce wai a bau kaza cikin gashinta. Yanzu kana ganin zaka goge wannan batun na ɓangaren jamawa da suke cewa a 1-0 ake, ko kuma wasu kuma suna cewa 1-1? Yanzu zaka goge ya zama kila ɗaya da 2-1 ake, ko kuma 0-1 ake?
Ai maganar cewa ɗaya da wai 1-0 ƙarya ne, duk mai cewa 1-0. 1-1 ake.
An ce kisa ya baka.
Shi ma ya sani. Me ya sa ya faɗi? Halan kawai zuwa ɗaya yayi kwanci ne.
Eh, kisa aka ce ya baka.
Ai hannu na buge shi.
Saboda ya taimaka maka saboda ka wuce dan sarauta.
Taimakawa. Wa zai so wannan dambe a cire kai tsaye haka? A wannan dai damban dai da aka yi na sarauta, wa zai yadda wai ɗan irin alaye ko wani abu ko keja da sa a cire shi in ba mara hankali ba? Ai dole mai tunani ga kai ne ya san ba zai yadda a cire a wannan wasan ba.
Gurmaɗa sun sa ma ido a wannan rana, kuma suna son suka fitan musu da result. Wannan alƙawari za ka yi wa Gurmaɗa na fitan musu da result tsakaninka da ayi kullum a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa?
Abin da zan faɗa ma Gurmaɗan mu, insha Allah da yardar Ubangiji, in Allah ya nufa, in Allah ya yarda, zan kawo muku shi a ranar ga ta yau. Kawai dai abin da nake so da ku addu'a, ku taya ni da addu'a, insha Allah wannan ranar insha Allah zan kawo muku shi. Na muku wannan alƙawari.
An ce an ji mutane suna cewa wai har ma kiran ayi kullun ka ninga ayi kullun da Allah ka bar garin nan fa. Ni fa ina son da garin, amma ka zo ka tsaya a garin nan. Eh, baka kira shi ba.
Kai, ai ba wannan ɗan damben duniya yanzu. Iyakar dai ga nan gidigwa ko aka ce mai kowa Ali Kanin Bello ko to ko shi ya san wahala, bale wannan yaron. Shi ya sani yaro ne wallahi.
Ya Kullun yaro ne?
Wallahi ya sani yaro ne.
Ayi kullun yaro ne?
Shi ya sani wallahi. Ya sani wallahi.
Shikenan. Yanzu a fili za mu tantance yaro.
Yawwa, to amma za muna nan da Allah zai kai mu.
To Allah ya taimaka.